Amurka da EU sun cimma yarjejeniyar kasuwanci. Iran ta zartar da hukuncin kisa kan wasu 'yan ƙungiyar MAK. Mutane 13 sun mutu a hatsarin kwale-kwale a Najeriya. Amurka da kuma Ƙungiyar Tarayyar Turai sun cimma matsaya kan yarjejeniyar kasuwanci. Yarjejeniyar da aka kulla dai ta kawo ƙarshen takun sakan da aka kwashe tsawon watanni ana yi akan kuɗin haraji. Wannan ci gaban na zuwa ne bayan da shugaban wato Amurka Donald Trump da kuma shugabar hukumar zartarwa ta Ƙungiyar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen suka yi wata ganawa a Scotland. Shugaba Trump ya yi maraba da yarjejeniyar, inda ya ce ta yi wa dukkanin ɓangarorin biyu daɗi. A nata ɓangaren, von der Leyen ta ce yarjejeniyar ta kawo kwanciyar hankali a yanzu. An dai amince da biyan harajin kashi 15 cikin 100 kan kayayyakin Turai, rabin adadin da shugaba Trump ya ikirarin laftawa a baya. Tarayyar Turai ta kuma ce za ta zuba jari a fannin makamashi da kuma makaman yaƙin Amurka. Cimma matsayar tsakanin ɓangarorin biyu na zuwa ne kwanaki gabanin wa'adin lafta kuɗin harajin wato na gwamnatin Trump ya cika. Jami'an kwana-kwana na ci gaba da ƙoƙarin kashe wutar daji da ke ci a sassan Girka da ta yi sanadiyar ƙonewar gidaje da kuma tilasta kwashe jama'a zuwa wasu yankunan. Jami'an sun ce sun samu damar shawo kan wutar a yankuna da dama. Wurare kimanin 55 ne aka sanar da tashin gobara cikin sa'o'i 24 da suka wuce, sai dai kuma an samu kashe ta a wurare 50 kamar yadda hukumar kashe gobara ta ƙasar ta sanar. Tun dai a ranar Asabar da wutar ta fara ci aka kwashe wato mutane daga wani sanannen wurin shaƙatawa na gaɓar ruwa ga masu yawon buɗe ido. Tun dai a makon da ya gabata ne ƙasar ta Girka ke fama da tsananin zafi, inda yanayi ya zarta maki 40 wato bisa ma'aunin Celsius. Ƙasar Iran ta zartar da hukuncin kisa kan wasu mutane biyu da ake zargi da yi wa ƙungiyar nan ta 'yan tawaye ta Mujahideen Khalq MAK kamar wato aiki, kamar yadda kafar yada labaran ƙasar ta ruwaito a ranar Lahadi. An dai samu Mahdin Hussein da kuma Behrouz Ehsani da laifin kai hare-hare kan ababen more rayuwa na fararen hula a madadin ƙungiyar da ke gudun hijira. Ma'aikatar shari'a ta Iran ta ce mutanen sun yi aiki ne daga wani gida mai tsaro kuma suna ɗaukar rahoton ayyukansu a kafafen yada labarai masu alaƙa da MAK, inda aka zantar musu da hukuncin bisa laifin yin tawaye da makamai da kuma kulla makarkashiyar lalata tsaron ƙasa. Ita dai Iran ta ayyana ƙungiyar ta wato masu adawa a matsayin ƙungiyar ta'addanci, yayin da Amurka da kuma ƙungiyar Tarayyar Turai suka sanya ta cikin jerin sunayen ƙungiyoyin 'yan ta'adda har zuwa shekarar 2012. Ƙungiyar dina adawa da gwamnatin musulunci a Iran, duk da cewa shugabanninta na gudanar da aikinsu ne daga inda suke gudun hijira. To labaran duniyan da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. A Najeriya, wani kwale-kwale da ya kife a ƙaramar hukumar Shiroro na jihar Niger ya yi sanadin rayukan mutane 13, ciki har da yara ƙanana. Kakakin hukumar bada agajin gaggawa ta jihar, Ibrahim Abdu Hussein, ya ce an ceto mutane 26 daga cikin fasinjoji 39 da ke cikin kwale-kwalen. A yayin da suke aikin ceto a ƙarshen mako, jami'an agaji sun bayyana cewa kwale-kwalen na kan hanyarsa ne ta zuwa kasuwa, inda kuma yake ɗauke da buhuhunan abinci da kuma wasu dabbobi. Ana samun ko kuma ana yawan samun hatsarin jirgin ruwa a jihar ta Niger, inda ko a watan Nuwamban bara mutane 27 ne suka mutu yayin da wasu da dama suka yi batan dabo sakamakon hatsarin kwale-kwale. Rahotanni daga Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun yi nuni da cewa mutane 43 ne suka riga mu gidan gaskiya a harin da wata ƙungiya da ke da alaka da IS ta kai wani cocin Katolika da ke arewa maso gabashin lardin Ituri. A cewar jami'an 'yan sandan yankin, mayaƙan sun farwa cocin ne daga bisani kuma suka kunna masa wuta. Shaguna da kuma gidaje da dama da ke kusa da cocin sun ƙone. Ana dai kyautata tsammanin cewa mayaƙan ADF ne suka kai harin tare da ta saƙiyar wasu mutane cikin daji. Ana dai ganin gabashin Congo a matsayin guda daga cikin wuraren da suka fi hatsari a duniya, inda alkalma suka yi nuni da cewa akwai ƙungiyoyin da ke gwagwarmaya da makamai akalla 130 a yankin, inda suke mayar da hankali wajen sarrafa albarkatun ƙasa irin su zinari da kuma lu'u-lu'u. To labarin kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
Ta harkokin namu na yanzu, za a ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanya ranar 28 ga watan kowane Yuli na kowace shekara domin yaƙi da kuma tunatar da masu ɗauke da cutar wato hanta ko hepatitis irin illar da ke tattare da cutar. Za mu je Najeriya don jin yadda ake gudanar da wato bukukuwan wannan rana, amma mu ɗauko tushen rahotannin daga batun rikicin Thailand da kuma Cambodia. Shugabannin Cambodia da Thailand za su gana a Malaysia domin shawo kan rikicin kan iyaka da ƙasashen biyu ke fama da shi. Kakakin ofishin Prime Minister Thailand ne ya sanar da haka a daidai lokacin da ɓangarorin biyu ke fuskantar matsin lamba daga shugaban Amurka Donald Trump kan su kawo ƙarshen faɗan da suka kwashe kwanaki suna gwabzawa. Latifa Mustapha Jafar na ɗauke da rahoto a kai.
Ƙasashen na Thailand da Cambodia sun kwashe tsawon shekaru suna rikicin kan iyaka tsakanin su. Sai dai rikicin baya-bayan nan da ya barke tsakanin ƙasashen biyu makwabtan juna ya ƙazanta, inda rahotanni suka nunar da cewa ya yi sanadiyar mutuwar kimanin mutane 35 tare da tarwatsa sama da 168,000. Al'ummomin ƙasa da ƙasa dai na yin kira ga ƙasashen biyu su mayar da wuƙaƙensu cikin kube. Tuni dai ƙasashen biyu suka amince da kiraye-kirayen da ake musu kan zama kan teburin sulhun da shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci su yi, inda ma'aikatar harkokin ƙasashen waje ta Cambodia da kuma ma'aikatar tsaron ƙasar suka bi sawun Prime Minister Hun Manet wajen amincewa da shawarar tsagaita wutar da shugaban Amurkan ya bayar. A jawabinsa da ya saba yi ga manema labarai tun bayan barkewar rikicin, kakakin fadar gwamnatin Cambodian Pen Bona ya jaddada kalaman da Prime Minister Manet ya wallafa a shafinsa na Facebook na cewa Cambodia ta amince da tayin shugaba Trump na tsagaita wuta. Ya kara da cewa
បាទអញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធទៅនឹង
Dangane da rikici tsakanin Cambodia da Thailand, bayan sojojin Thailand sun mamaye ƙasar mu, shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci tsagaita wuta nan take ba tare da wani sharaɗi ba. Da yake mayar da martani ga buƙatar Trump, Prime Minister Hun Manet ya bayyana ƙarara cewa Cambodia ta amince da buƙatar tsagaita wutar nan take ba tare da wani sharaɗi ba tsakanin ƙasashen biyu.
និងដោយឥតលក្ខខណ្ឌ
Sai dai mukaddashin Prime Minister Thailand Phumtham Wechayachai ya nunar da cewa ƙasarsa na son tabbaci daga Cambodia na buƙatar kawo ƙarshen rikicin kan iyakar da ke tsakanin su kafin su fara batun tsagaita wuta, yana mai cewa
ก็บอกท่านประธานาธิบดีทรัมป์
Na shaidawa shugaba Donald Trump na Amurka cewa muna son samun tabbacin Cambodia ba za ta lalata batun sulhun ba. Muna so mu tabbatar cewa abu ne da ɓangarorin biyu suka amince da shi tare da ɗaukar sahihin matakin tsagaita wuta. Janye sojoji da manyan makamai daga filin daga zai ba da tabbacin cewa da gaske Cambodia take dangane da batun tsagaita wuta. Mun jima da sanar da tsagaita wuta, amma ba da jimawa ba Cambodia ta yi ikirarin an kai mata hari tare da zargin mu a kai.
ว่าเราเป็นฝ่ายรุกราน
Shi ma yayin da yake jawabi ga mabiya a fadar Vatican da ke dandalin St. Peter a birnin Rome na ƙasar Italiya, Fafaroma Leo na 14 ya bayyana cewa zuciyarsa na tare da al'ummomin da rikici ke shafar rayuwarsa a duniya. Ya kara da cewa yana addu'a ga mutanen da rikicin kan iyaka tsakanin Thailand da Cambodia ya ritsa da su. Prime Minister Malaysia Anwar Ibrahim da kasarsa ke jagorancin ƙungiyar ƙasashen kudancin Asiya ne dai ya ayyana cewa zai karɓi bakoncin zaman teburin sulhu tsakanin ƙasashen biyu.
To madalla, a gaida Latifa Mustapha Jafar. Yanzu kuma shirin zai wato leƙa Najeriya, inda siyasar jihar Adamawa ta sake ko kuma take sake ɗaukar ɗumi bayan da wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar adawa a jihar suka ci gaba da sauya shiƙa ko kuma suke nuna sha'awar bin haɗakar jam'iyyar ADC. Wakilinmu na jihar Adamawa Mubarak Aliyu Sabayaro ya yi mana nazari kan wannan al'amari, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Yayin da amon gangar siyasar 2027 ke tashi da salon 'yan adawa ƙarƙashin leman jam'iyyar ADC, tuni aka fara zargin gwamnati da yunkurin karya lagon jigajigan siyasar Adamawa kamar su tsohon gwamnan jihar Murtala Nyako ta hanyar tada tsohon kura. Sai dai Alhaji Sallau Amada ya ce irin wannan bita da kullin ba zai hana musu komai ba.
Wannan shine abin da ake kira siyasa ne, bita da kullin nan. A dole ne za a sami irin wannan, amma komai ƙarfin iyawansu dai ba su kai Goodluck Jonathan ba. Su ma da kansu haɗakan ne ya kawo su. Irin ƙarfin haɗakan da muke tafiya yanzu, wannan shekara ta 2027 za ka iya gani akwatin da APC ma ba za su samu ko ƙuri'a guda ba a Adamawa har da Najeriya gaba ɗaya.
Tsohuwar 'yar takarar gwamnan jihar Adamawa Aishatu Dahiru Binani da tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal sun jagoranci sauya shekar 'yan siyasa da dama a jihar. Koya za ta kaya a sabuwar tafiya da ake ganin ta fara da tatata?
Tambayar da na yi wa Dr. Adamu Gira kenan, wani mai sharha kan al'amuran yau da kullum.
A nawa mahangan shine ADC ta samu karbuwa kuma tana kan samun karbuwa. Har ila yau tana samun mutane da yawa. Akwai yiwuwa ma a cikin gwamnati mai ci yanzu a jihar Adamawa ma nan gaba kila akwai wayanda mutane wayanda suke cikin gwamnatin za su iya ƙaura masu koma ADC ne.
Masana sun fara hasashen cewa muddin abubuwa suka ci gaba da tafiya haka, manyan jam'iyyu na PDP da APC ba lallai su ci da daɗi ba a jihar. Har yanzu Dr. Adamu Giran na kan wannan fahimtar.
To da akwai yiwuwa gamayyansu zai fi ƙarfi fiye da gamayyan da za mu kalla a APC a Adamawa da kuma a PDP a Adamawa.
Jam'iyyar ADC mai masaukin baki ta bakin Hajiya Aisha Gidado Hamman, wata kusa a jam'iyyar, ta ce a ɓangaren su su kam sai san barka.
Idan aka ce maka Binani, ka san akwai jama'a. Idan an ce maka Ishaku Abbo, idan an ce maka Bindo, ka san akwai mutane. Idan an ce maka Babacir, ka san yana da mutane. Abun alfahari ne, abun jin daɗi ne a ce Nyako yana tare da kai, Abdulaziz yana tare da kai a cikin gidanka.
Da irin wannan salo na fara takawa 'yan sabuwar tafiya birki, ana ganin kusoshin 'yan siyasa da dama za su zama 'yan sunkuru ko sarika noke na ƙin bayyana aƙidarsu don gudun bita da kulle. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To har yanzu muna a tarayyar ta Najeriya, inda ake ci gaba da samun wato karuwar yara da ke kamuwa da cutar tsida wato HIV AIDS, inda fiye da yara 9,000 ke kamuwa da ita a kowace shekara, wanda ke sanya ƙasar cikin jerin masu fama da yawan yara da ke ɗauke da wannan cuta ta HIV a duniya. Al'amin Suleiman Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙaramin ministan lafiya Dr. Iziaq Salako ne ya bayyana waɗannan alƙaluma, inda ya ce an samu ƙarin ci gaba inda aka rage yaɗuwar cutar daga iyaye zuwa 'ya'yansu da kashi 60 daga cikin 100. Sai dai duk da ci gaban da aka samu a cikin shirin kare yaɗuwar cutar daga uwa zuwa jariri, ƙaramin ministan na lafiya ya ce har yanzu akwai manyan ƙalubale da ke haifar da yaɗuwar cutar. Masu yaƙi da cutar na nuna damuwa da waɗannan alƙaluma, musamman ganin an samu raguwar tallafi kan yaƙi da cutar. Dr. Aisha Aliyu Abul Fatihi wata ƙwararriyar likita ce a Maiduguri, ɗaya daga cikin masu yaƙi da wannan cuta a Najeriya.
Partners da suke taimakawa ko suke ba da tallafi na ba da magani kyauta na HIV and AIDS da su gwaje-gwaje kyauta, duk yawanci sun withdrawing kansu daga cikin system ɗin. So an bar masu wayannan cututtukan su suke biyan kuɗin gwaje-gwajen da za su yi.
Ƙungiyoyin masu ɗauke da wannan cuta dai sun alakanta ƙaruwarta a wannan lokaci da yanayin da ake ciki na matsatsin rayuwa da matsalolin tsaro. Malam Hassan Mustapha ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin masu ɗauke da wannan cuta ne a jihar Borno.
Wanda yake karkara baya da kuɗin da zai zo shi asibiti, kuma dalilin rashin tsaro da sauransu ya sa ainihin asibitin karkarar su kila ba sa wannan ba da services ɗin nan da ake buƙata. Kuɗin mota da za a zo birni ma sai zama matsala, ba ta iya zuwa a akai akai. Wato wannan yakan kawo matsala, sai ga ɗa ya samu wannan matsala ɗin.
Sai dai Dr. Musa Garba Ruwan Sanyi ya ce ba za a taɓa raba ƙaruwar wannan cuta da janye tallafi da ƙasar Amurka ta yi ƙarƙashin shirinta na USAID ba.
Janye wannan tallafin, cutar za ta yi ƙamari sosai, wanda suke da ita za su kasa yin yaƙarta ita wannan cuta. Sannan waɗanda ba su ɗauke da ita kuma akwai yiwuwar cewar su ma za su iya kamuwa, saboda waɗanda suke da ita ɗin ba kuma su shan magani, to za su yi saurin yaɗa ta.
To ko me ya kamata a yi a magance wannan sabuwar barazana da cutar ke yi? Dr. Aisha Aliyu Abul Fatihi ta ce.
Ya kamata mu samu strong political commitment da za su taimaka wa waɗannan mutane masu ɗauke da cuta, sannan mu samu other donor agency duka da non-governmental organizations da mutanen da za su iya taimaka wa waɗannan masu cutar HIV and AIDS.
To sai dai hukumomin lafiya na cewa suna ɗaukar sabbin matakai na shawo kan matsalar tare da rage yaɗuwar cutar tsakanin al'umma, musamman ta hanyar faɗakarwa da kuma ƙara zuba kuɗi a harkokin lafiya don cike gurbin tallafin da ake samu na yaƙi da cutuka. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To rahotannin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kada ku manta za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma Instagram ko kuma ta intanet dw.com/hausa.
To madalla. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanya ranar 28 ga kowace ko kuma kowane watan Yuli na kowace shekara domin yaƙi da kuma tunawa da masu ɗauke da cutar hanta wato hepatitis. Kimanin mutane miliyan 20 ne ke fama da cutar a Najeriya, sai dai kashi 80 na ɗauke wato na masu ɗauke da cutar ba su da masaniyar cewa suna da ita, kuma a kulli yaumin suna yaɗawa a tsakanin al'umma. Daga Sokoto, Shehu Salmanu ya aiko mana da ƙarin bayani.
Cutar ta hepatitis ko ciwon hanta cuta ce da ke haddasa kumburin hanta, inda a wasu lokutan ma takan kai ga kamuwa da kansar ta hanta. Dr. Yusuf Musa wani ƙwararren likita ne a ɓangaren abin da ya shafi sassan jikin ɗan adam da ke cikin ciki a tarayyar Najeriya. Ya yi mana bayani dangane da hanyoyin da ake iya kamuwa da wannan cuta.
Akwai hepatitis A, wanda shi mafi hakasarin yadda ake kamuwa da shi shine ana samun shi ne ta hanyar abin da ake ce mafi oral route, ainihin abin da ya shafi fruits da kuma sauran duka ma abinci wanda ake ci na yau da kullum. Idan dai akwai rashin tsafta wajen processing na wannan abincin ko kuma wajen cin ma a ƙya wanke hannu. Shi ko hepatitis B ana ɗaukar shi hanya ɗaya da yadda ake ɗaukar hepatitis C, shine abin da ake ce ma percutaneous route, ko dai a haɗu da shi ta hanyar saduwa ko kuma ta abin da ya shafi amfani da wani abu mai tsini ko kaifi da duk wani abu wanda yake hitar da jini, dai jini zai iya fita, to ana iya ɗaukar shi ta wannan hanya.
Wayar da kan al'umma dangane da cutar ta hepatitis na kan gaba cikin abin da ke kawo tarnaki wajen yaƙi da ita. Malam Wadata Hali shine jami'in da ke kula da yaɗuwar cutar a jihar Sokoto.
Ban abin da a hanya ta faɗakarwa shine kamar yanzu irin wannan ranar dama Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ta ne domin faɗakar da mutane game da shi ita wannan ƙwayar cutar. Idan mutane aka faɗakar da su suka san cewa meye wannan ƙwayar cutar, sannan ta yaya ake kamuwa da ita. Na biyu kuma sai gwaji wanda za a an ka kama aka gani mutum yana da shi, to kuma ya zan cewa in ya san yana da kuma sai ya ɗauki matakin da ya kamata ya ɗauki, sannan kuma da ɗaukar mataki na magani.
Na yi tattaki ya zuwa ɗakin da ake gwajin wannan cuta ta hepatitis ko hanta, sai nake cibis da Malam Usaini Ahmad a bakin aiki, wanda shi ma ya koka kan ƙarancin masaniya da al'umma ke da ita dangane da wannan cuta.
Da yawa mutane za ka ga suna ɗauke da cutar amma ba su ma san suna da ita ba. Wani sai ya zo wurin ba da jini a ce mashi ya ta ma irin mamaki, za ka ga wani ma za su iya zuwa mutum uku huɗu a gida ɗaya, ka auna su kaga dukkan suna irinta. Wani kawai zai zo da wani complaint ɗin daban, likita da sa a yi mashi wannan gwajin.
Wani malami da ya buƙaci a sakaye sunansa ya ce ya taɓa fuskantar barazanar wannan cuta, sai dai zuwa asibiti akai-akai game da kiyaye shawarwarin jami'an kiwon lafiya shine kawai mafita ga masu fama da wannan lalura.
Na taɓa yi ne gaskiya an shekara kila 3 da hakan ga. Kuma sha gani ko da risk negative. Matakin da shi riƙe abubuwan an kana mai ci, abubuwa masu mai mutum sai rashin su hakan ga, abu mai ɗaci hakan ga.
Ɗaukar matakan kariya da suka haɗa da tsafta da yin gwaji na rage yaɗuwar cutar ta hanta ko hepatitis. Shehu Salmanu, DW Hausa daga Sokoto a tarayyar Najeriya.
To madalla, yanzu kuma sai jamhuriyar Niger. Heinrich Barth bajamushe ne na farko da ya shiga wato Agadas bayan ya biya ta wato Algeria da kuma Kano, wanda duk inda ya yada zango sai ya zama kamar mutanen da ya tarar, wanda a yanzu haka masaukinsa na nan a Agadas da ma sauran kayayyakinsa na amfani. Inda wurin ya shiga layin wuraren tarihi a Agadas da baƙi 'yan yawon buɗe ido ke zuwa gani, wanda tarihi a yanzu ke nuna wa duniya alaƙar da ke tsakanin Jamus da Agadas na jamhuriyar Nijar. Wakiliyar Mutula Amadu daga Agadas na ɗauke da ƙarin bayani.
Harry Barth ɗan ƙasar Jamus akwai tarihi ƙwarai da shi, domin shi ne baturen farko da ya bincike-bincike a ƙasashen Afirka ta Yamma da Afirka ta Tsakiya, daga ciki har da ƙasar Nijar. An dai haife shi a 16 ga watan biyu na shekarar 1821 a Hamburg, kuma ya rasu ranar 25 ga watan Nuwamba a shekarar 1865 a Berlin, wanda a yanzu ita ce babban birnin Jamus. Mutum ne mai ilimi da tafiye-tafiyen shi na bincike ya kawo shi Agadez, inda a yanzu hakan gidan da ya sauka ya zama ɗaya daga cikin wuraren tarihi da baƙi ke ziyarta. Ali Salifu, mai kula da tarihin tsofan gari, ya yi ƙarin bayani.
Da har yanzu gidan nashi yana nan, ya bar kayuka daban-daban, ya bar kamar gado ne wanda ya taho da shi, ya bar kamar sanduki, kamar valise wanda ya zo da su, ya bar kamar.